To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaran tare da ni Zara Musa. Manoma sun ce har yanzu ba a raba musu kayan da gwamnatin tarayya ta kaddamar ba da suka hada da taraktoci 2,000 da sauran kayan aikin gona domin haɓaka harkar noma, amma hakan ka iya jawo asara a damunan bana ganin cewa damunan na dab da ƙarewa. Da yake korafi kan lamarin, shugaban ƙungiyar manoma ta Najeriya AFAN, Injiniya Kabiru Ibrahim, ya ce, "Muna roƙon gwamnati ta hanzarta, wannan shekarar ce ta gwaji wajen tabbatar da tsaron abinci." Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar gwamnonin jihohin Arewa maso Gabas NEGF ta buƙaci gwamnatin tarayya ta ƙara tallafin kayayyakin noman damuna da na rani. Gwamnonin sun buƙaci gwamnatin tarayya ta ƙara tallafin noman rani tare da tabbatar da kayan aikin sun isa ga manoma ba tare da jinkiri ba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da shirin injinan noma a ƙarƙashin shirin Fatan Samun Gobe Mai Kyau a ranar 24 ga watan Yunin 2025, inda aka kawo taraktoci 2,000 daga ƙasar Belarus tare da kayan gyara da injinan girbi da dai sauransu. Da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya kare salon mulkinsa na tsawon shekaru 8 da ya yi a jihar, inda ya jaddada cewa ya tabbatar da adalci da daidaito tsakanin kowane ɓangare, tare da ƙin amincewa da abin da ya kira haƙƙoƙinmu ne daga mutanen kudancin Kaduna. Da yake jawabi a shirin Sunday Politics na tashar talabijin ta Channels, El-Rufa'i ya karyata zargin nuna son addini, yana mai cewa manufofinsa sun shafi kowa ba tare da la'akari da addini ko ƙabila ba. Ya bayyana cewa wasu mutane daga kudancin Kaduna sun saba samun fifiko a ƙarƙashin gwamnatocin da suka gabata, wanda shi ya dakatar da shi da gangan. Kana ya zargi wasu shugabannin Krista daga yankin suna cin moriyar wasu tallafin kuɗi da gwamnatinsa ta daina bayarwa. Game da batun wakilci a gwamnati, El-Rufa'i ya musanta ikirarin wariya, yana mai cewa naɗe-naɗen mukaman gwamnati an riƙa yin su bisa daidaito tsakanin kowace mazaɓar sanata, ba wai bisa addini ko ƙabilanci ba. Kan batun goyon bayan sa ga tikitin Muslim Muslim na jam'iyyar APC a zaɓen 2023, El-Rufa'i ya ce tsantsar dabarar siyasa ce kawai, kuma duk wani ɗan siyasa yana tafiya da lissafin yadda zai kai ga samun nasara ne. Ranar kuma ƙungiyar Arewa ta 'yan jarida ABMPF ta roƙi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da rushe kasuwar Alaba Rago da gwamnatin jihar Legas ta fara, tana mai cewa matakin ya jawo asarar biliyoyin naira tare da barin dubban 'yan kasuwa cikin halin kakanikayi. Shugaban ƙungiyar Alhaji Abdullahi Yalwa ya ce rusau ɗin ya haddasa wa 'yan kasuwar asarar kimanin naira biliyan 20 tare da ruguza shaguna da wuraren ibada fiye da 40, abin da ya ce bai dace ba kuma yana iya jawo rikicin kabilanci. Ƙungiyar ta roƙi gwamnonin Arewa da 'yan majalisa da sarakuna na gargajiya su shiga wajen tabbatar da kare haƙƙin 'yan Arewa da suke zaune a Legas. Shugaban ƙungiyar Alhaji Abdullahi Yalwa ya ce rusau ɗin ya haddasa wa 'yan kasuwar asarar kimanin naira biliyan 20 tare da ruguza shaguna da wuraren ibada fiye da 40, abin da ya ce bai dace ba kuma yana iya jawo rikicin kabilanci. Sai dai gwamnatin jihar Legas ta kare kanta, tana mai cewa aikin na daga cikin shirin gyaran birni da ake aiwatarwa domin ƙara inganta tsaro da tsarin kasuwanni. To a ƙasashen waje, hukumomin Afghanistan sun bayyana cewa adadin waɗanda suka mutu a girgizar ƙasa da ta afku a gabashin ƙasar ya haura mutane 610, yayin da aka samu ƙarin mutane 12 da suka mutu a Nangarhar, abin da ya kai jimillar mutuwar zuwa 622. Ma'aikatar cikin gida ta ƙasar ta ce sama da mutum 1,500 ne suka jikkata a lamarin. Rahotanni sun nuna cewa asibitoci da dama, musamman na lardin Asadabad, sun cika da marasa lafiya. Shugaban asibitin Dr. Muladad ya bayyana cewa suna karɓar marasa lafiya daga girgizar ƙasar a duk bayan minti 5, kuma mutane 188 cikin sa'o'i kaɗan aka kawo asibitin, ciki har da mata da yara.
Sai dai hukumomi sun yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar yawan mutanen da suka mutu zai ƙaru, kasancewar yankin da abin ya shafa mai nisa ne kuma ƙungiyoyin agaji. Girgizar ƙasar ta auku ne da daddare lokacin da mutane suke barci a gidajensu. Rahotanni sun nuna cewa ɗaruruwan mutane na iya kasancewa sun makale a ƙarƙashin gine-ginen da suka rushe, lamarin da ke ƙara tsananta fargaba da damuwa a yankin. Ƙarshen labaran kenan, sunana Zara Musa. Za a iya samun waɗannan labaran da ma ƙarin wasu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da X da YouTube har ma da shafin TikTok da sunan JKD Media ko kuma JKD Media_. Sai an ku.